Fasaha.
Rana da ta fito hannu baya iya tarewa, sirrin su Media su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya jama'a suna yabawa, duk da sun jima sunan su yi daɗewa. Sirrin su Media, jama'ar gari ku kalla, tauraruwar gabas ita ce anan ta ɓalla. Yarda sun kware, ma'aikatan su ba kasala, fasaha da kirkira sirrin su za ku kalla, labari da dumi-dumi sirrin su za ku nema, kayatattun fina-finai sirrin su za ku nema, barkwanci da nishaɗi a sirrin su za ku sama, waƙoƙi da wasanni a sirrin su mun aje ma, hirar fitattun mutane a can ne za ku sama, rahoto na musamman sirrin su za ku nema, ko ilmantarwa sirrin su za ku nema, littafin Hausa sirrin su za ku nema.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrinsu muke ta kalla. Ingancin su na sirri, ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda dumadumin su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsu za ku sama. Gari ya waye a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba na dama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulayat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha Sirrinsu Media.
To jama'a, a yau Sirrinsu Media TV ta je game da hana sallah da gwamnati ta sa a yi sakamakon ɓallewar wannan cuta ta coronavirus tare da rufe kasuwanninmu da ta sa a yi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance tsakaninmu da mutane. Baba, kimanin sati 4 kenan.
To.
Jihar Kano ba a yi sallar Juma'a ba. A matsayinka na musulmi, shin wace irin shawara?
Shawarar da zan bayar, wannan abu dai mun san kaddara ce daga mahaliccin Ubangiji da Allah ya kamu wannan lokaci, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya yi mana. Amma a matsayin mu na musulmi, mu ba mu ji daɗi ba, domin tun da muke a duniya ba mu taɓa ganin lokaci irin wannan ba. A yayina ba mu taɓa gani an kai sati 4 ko a ce wani lokaci an ƙi yin sallar Juma'a ba. Saboda wani abu dole ne a musulunci mu ba za mu ji daɗin wannan al'amura ba. Saboda muna roƙon Ubangiji Allah ya yi mana wannan wahala da muka yi ga cikinta. Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan abun da muke cikinsa.
Shin a matsayinka na ɗan ƙasa kuma mai 'yanci, wace irin shawara za ka ba wa gwamnati game da wannan matakin da ta ɗauka na ganin cewa an rufe sallolin Juma'a, kuma gashi ana buɗe kasuwanni ana yin hadada?
To.
Shin ba za a iya ba ku dama ko sau ɗaya ba ne ku yi sallar Juma'a don ganin cewa?
Eh to, gaskiya muna roƙon ita hukuma, tunda ita ce shugabanninmu, Allah shine shugaban kuma ita ce shugabanninmu. A matsayina na Alasan da yake ƙasa hukumar Dawakin Kudu a Behun Gagara kenan. Saboda haka ina roƙon hukuma, do Allah do Annabi, ta ƙyale mu ta walwala mu dan sake, kuma ta kawo mana gudunmawar Da za mu ci mu sha, saboda ba mu da abin da za mu ci mu sha a gidajenmu. Muna roƙonta don Allah da Annabi ta kawo mana gudunmawa na ɗauki, ta bi gida gida, ta bai mutane ɗan abin da su kai bakinsu, kuma ta ɗan sauƙaƙe mana yadda za mu zo mu yi ci gaba da yin sallar Juma'a. Haka ne ko? Don wannan cuta Allah ne ka ta, mun san ba ita bace.
To ba ka ganin cewa gwamnati ta ce za ta ba da wani tallafi, tallafin bai zo ba?
To wannan tallafin bai ba mu gan shi ba. Mu ba mu ji labarin ma an kawo ba. Ba mu da labarin an kawo, kuma ba mu gan shi a gidajenmu ba. Saboda muna ta roƙo don Allah ta kula da mu, ta kula kuma da ibadanmu, ta kyautata mana don Allah kamar da muke ƙarƙashin ta. Domin shi Ubangiji ya sa dama in za ku yi tafiya ku a da shugaba. Sun da shugabanninmu ne, dole za mu iya bin su. Amma muna roƙon don Allah don Annabi ta taimaka mana, ta taimaka mana, ta yi haƙuri, ta duba ga halin da jama'a suke ciki. Haka ne ko? Ta kawo musu daidai gwargwadon abin da za su ci su sha. Saboda idan sana'ar da nake yi dankali ne, ba sana'ata ba ce, amma na je na so ta ga kuɗin ma ba zai mai ba. Wannan dankalin ma kuɗinsa ba zai dawo ba yanzu.
Ba ciniki.
Babu ciniki. Ba ciniki da ake.
Hakan
Amma da kyar ma ina cikin tsoron hukunci. Na zo na kasa kusan ina jin tsoron hukuma kenan.
Hakan da aka yi ya taɓa sana'o'inku kenan?
Ai ya taɓa sana'ar mu ba kaɗan ba, domin ba ita nake ba, na dawo ta dole, ban santa ba.
To a da sana'a me kake yi?
Da can gwanjo nake. Gwanjo nake, in je in so gwanjo in zo in kasa in siyas. To wanda muke so gwanjon an rufe, babu damar da zaka je ka so. Kuma abin da muke da a ƙasa yawancinsa ya yi ƙuraye da ba za a siya ba.
A matsayinka na musulmi kuma uba, ga zaman gida, ga kuma rufe kasuwanni da gwamnati ta sa a yi. Ga shi tsawon sati 4 kenan gwamnati ta hana yin sallah a jihar Kano. Shin ko hakan?
Eh, gaskiya abun ba yanda muke tsammani ba, saboda yanda duk yanayin cututtukan da suke faɗa gaskiya ne, ba za mu ce ba gaskiya ba. Amma well, yan hana yin sallah ba shine zai kawo. Tun kafin a killace an kin ga adadin mutanen kaɗan ne, kuma bayan an killace kuma kin ga mutanen kullum yana ƙaruwa, kullum yana ƙaruwa, 50, 50 da wani abu ma yana ƙaruwa. To ai mafita yin sallah ɗin nan ba shine zai ka, tun da sallan nan ba zai wuce minti 10 ba zuwa minti 15 ba dududu dai. Kaga wannan ba lalle ne ya kai ga ce har an hana sallah ba, saboda akwai wasu jihohi kuma ba ana yin sallan kuma ba abin da ya faru, especially kamar Borno State sun kulle kwana sati ɗaya ba yi sallah ba. Yobe suna yin sallah, Niger suna yin sallah, Bauchi suna yin sallah, amma adadin ai baya increasing kamar yadda ake faɗa a namu wanda aka hana mu sallah ba ma fitan kuma ba. Shine abin da ke zai gane.
To ga rufe kasuwanni da gwamnati.
Eh, rufe kasuwanni abubuwa ne wanda ya shafi talaka ne kawai, saboda kin san wanda ba talaka ba za su iya zuwa supermarket su siya abubuwan da za su saya, bai dame su ba. So shi talaka a supermarket za a je a samu wake ne ko kuka ko kubewa, ai zai wahala ai. Wannan ba shine mafita ba. Saboda haka ƙananan kasuwannin nan su ne ma na talakawa. Kuma shi hana cinkoson da ake yi din, da a ce ana fita kullum ne aka ba su wani distance, social distance da suke faɗa ma dama dama. Amma lokacin da za a buɗe a sati sau biyu, sau biyun nan kuma shine ma yake ƙara ma ingiza ma cunkoson, saboda in baka samu ba wannan a yau sai kwanan sai bayan Alhamis. To shine abin da yake kawo wannan matsalan duka, ba wai wani abu ba ne.
To a matsayinka na ɗan ƙasa mai 'yanci, shin wacce irin shawara zaka ba gwamnati game da
Eh, ai su ma sun sani, ba wai sai an gaya musu ba, ba wanda bai sani ba halin da ake ciki, sai dai kawai yayi deny. Shawara dai kawai abin da zan ba da shawara, a yi haƙuri a sassauta wannan al'amarin nan, ko da za a yi ma a yi shi yana da tsari. To har yanzu mu yanda ake ana faɗan a hukumance akwai tsarin, amma tsarin bai isa wajen da talakawa suke ba. Saboda in kin duba har yanzu tsarin dai a hukumance dai akwai shi, amma bai isa inda talakawan suke ba. Saboda inda ya ce ya samu talakawan, kowa zai iya yin tsari, amma poverty yana iya hana tsarin nan, saboda dalili kai baka ajiye ba kuma ba a baka ba. To ta ina maganan yanzu, especially kamar taimakon da suka kakkawo, an ce akwati mutum huɗu, akwatin da yana ɗauka mutum 500, an ce mutum huɗu. To ai how many percent kenan a ginin ki kenan ke kina gani?
Kana nufin cewa gwamnati ta ce za ta ba da wani taimako?
An ba da wani taimako ma muna a duka local government an babbayar, amma a ce a akwati ɗaya mutum huɗu za a taimaka, ta yaya zai ishe mutum huɗu? Akwatin da yana ɗaukar mutum 500 sama, haka bai yi ba. So in za a yi tsarin, tsari yana yiwuwa zai yi, amma ba yanzu a hakan ba. A yanzu dai kawai abin da ya kamata a yi, a bar talakawa na kawai su fita su je su nema.
A saki al'umma su je su nema abin da za su nema, Allah ya kare, a kare kuma in za su tare state by state, to wannan daban ne, amma cikin gari dai mutane ba a sake su ba kam gaskiya ba wata mafita a ciki. Kuma hana sallah ɗin nan ba shine mafita ba, don hana sallan ma kara ma matsalawa ne kawai. Kowa yana jin haushin kowa yanzu, don gaskiya talakawan da suke jin haushin hukuma, duk wani talaka ma yanzu yana jin haushin hukuma saboda irin wannan abubuwan ne.
Tsawon sati 4 kenan ba a yi sallar Juma'a a jihar Kano ba. Shin hakan ya taɓa?
To ni shin wannan lamari a rayuwata ta duniya, ko da a mafarki ban taɓa tunanin irin wannan lamari zai iya kasancewa ba a rayuwar 'ya'yan musulmai masoya Annabi. To amma sai ga shi yanayi na rayuwa, shugabanci ya ja mana kuma muka jawo kanmu, saboda mu kanmu muna yin abin da bai dace ba, saboda za mu aikata abin da yake Allah ya hana, mun sani sai mu aikata. To don haka wannan duk jarabta ce daga Allah, ba lalle shugabanni kaɗai ba. To amma a wannan tsawon sati 4 da Allah ya jarabce mu a cikinsa, mu muna cikin mawuyacin hali na kunci, ga babu, ga yunwa, ga rayuwa ta yi tsada. Yanzu ni a matsayina direban mota, na je Lagos sau takwas, har yanzu ba a bani balas ɗina ba. Abin da yara na su ci babu, abin da zan ci babu. A yanzu haka ba zan miki ƙarya ba, na azumi. Da yanda an sami mai siya mun dankalin nan zan je in dafa. Magana ta domin Allah. Ba na azumi. To an na yi ba ni da abincin sahur, in an sha ruwa ba ni da na buɗe baki. To kin ga bai ma wajaba a kaina ba, yayin da Allah ya bani waraka to sai na rama. Addini ɗan sauƙi ne.
A yanzu kai kana nufin baka azumi?
A ni a yanzu ba na azumi. Magana ta domin Allah. In na ɓoye miki ba zan ɓoye wa Allah ba, kuma na fi jin tsoron Allah da ke.
Gaskiya ne. To me za ka iya cewa game da gwamnati don ganin cewa
To yanzu game da gwamnati, abin da zan iya cewa ta kyautata mana, ta yi mana adalci a wannan rayuwa, ga ibada, wannan wata mai falala, ga sallah ta rage 'yan kwanakai. A yi mana alfarma daga ranar Alhamis gobe in Allah ya kai mu, a janye mana wannan abun sai zuwa bayan sallah. Ko da Allah ya sa ba zai tafi gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
To abin da za mu iya faɗa ga gwamnati, muna da jan hankalin gwamnati. Wannan kaddara ce ta zo a wajen musulmi, mummuna da kyakkyawa. Ita kuma cika kaddara karɓar mai kyau da mara kyau. Mun yadda kaddara ta zo mana ta rashin sallar Juma'a a jihar Kano, ko in ce a Najeriya ma. Amma muna kira da gwamnati ta duba, ta sake dubawa, a bar mu mu zo mu ci gaba da addininmu, domin muna ganin Allah ya yarda wannan annoba kamar ta zo ƙarshe.
Shin ya kake ji ganin cewa ta sa an yi lockdown, ba a fita, ba a sana'o'i, duka an rufe?
To sana'a yanzu dai abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a halin da muka tsinci kanmu, duk nan da kika gama a zazzaune, wasu a kasuwar Kwari suke, wasu a Kurmi, wasu a Singa, wasu a kasuwar Rimi, amma duk gashi muna gida a zaune. Mun dawo nan ma mun baro matanmu ne saboda kace na can yara da abin da za mu ba su ya riga ya yi ƙasa. Amma muna kira da gwamnati ta sassauta, dan Allah dan Annabi, mu fita mu nemi abincinmu, mu kawo iyalanmu, har wata masifar ma ta ragu a cikin gidajenmu.
To gwamnati ta ce za ta ba da kuɗi don ganin cewa an raba talaka. Tallafin bai zo gare ku ba?
To mu dai tallafi ba mu gan shi ba, ba mu gani a alert ɗin account ɗinmu ba, ba mu gani a gidan masu unguwanni ba, ba mu gani a hannun masu madafun iko ba. Tunda in tallafi ne aka ce za a bayar, kamar mutum 1000 ne a ce za a ɗauki mutum ɗaya a bashi, ai kaga ba za ka gani ba. Wannan shine, ba za mu gani ba, wasu kuma sun gani.
To a matsayinka na musulmi kuma ɗan ƙasa mai cikakken iko a hannu, shin wata irin shawara za ka iya ba gwamnati don ganin cewa ta taimaka ta bari a rinka sallah?
To shawara dai muna bawa ita gwamnati, mafi akasarin shugabanninmu musulmi ne, kuma ƙasan nan majoratin mu musulmi ne. Muna kira da malamanmu da shugabanninmu, abinda isa muka zo muke bi, muke da'a, muke biyayya da su, saboda manzon Allah ya ce abu shugabanni, shi yasa muke bin su. In ba dan haka ba za mu bi su ba. Amma muna kira da su su sassauta, su janye wannan takunkumin da aka sa mana na lockdown na gida. A bar mu mu zo mu addini, mu roki Allah subhanahu wataala iyaye mana. Dama annoba takan zo daga gare shi kuma sai iyaye mana, kuma Allah maji roƙon bayinsa ne.
Muna addu'ar Allah ya sassauta mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kasu da bunƙasar arziki a jihar mu da Najeriya da kuma hannayenmu gaba ɗaya.
Duniyar fasaha.
Matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa se pale berju per boisibu c'est ça.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe faɗe in ji ta miki maganin ta yanzu. Ah, likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To jarabbiya, lafiya? Kike mun irin wannan, ina kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono?
Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garka mu ƙofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar ƙofa ai tsirara za ki tattali ko.
Fulani.
Na?
Ki ce yau akwai bikin yan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Kwarai da gaske, ba dai nono bane, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me hada ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata? Ni ne. To, ka sanin wani abu? Ni na fito dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake bi wani ya yi noma ya filasce gidan ni fadin ya hau katanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale mi kuma buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya. Rakiya, kira ina ne? To isauri kin san ni ne kin san sharp sharp ne.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki fada wa ɗaki?
Na ɗan ji kamar ba na jin daɗi ne kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leko kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyauta.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake kai. San zuciya cikin nan yanzu ko mutum aka ban kyauta aka san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa ka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ya tafi da shi, ciya ne kai ka kawo masa kyauta. Ta haura katanga.
Eh, haka da.
Dire ta bayan gida.